تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته ومن سلك مسلكه ونهج نهجته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد, muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya nuna mana ganin wannan lokaci kuma a wannan rana, ranar Lahadi, wacce muka saba gabatar da karatun wannan littafi na Al'adabul Mufrad na babban malami Imam Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala. Idan ba mu manta ba, a wancan karatu namu na baya mun karanta babun kullil yatimi kal adir rahim, sannan kuma babin da ya biyo bayansa shine babu fadlil mar'ati idza tasabbarat ala waladiha wa lam tatazawwaj. Mala ya ce babu fadlil mar'ati, babun falalar mace, idza tasabbarat ala waladiha, idan ta haƙura, ala waladiha sakamakon ko idan ta haƙura saboda ɗanta, ta haƙura don kula da ɗanta da ɗawainiyarta, walam tatazawwaj, bata kuma ƙara yin aure akan aurenta na farko ba, ko akan aurenta wanda ko dai mijin ya rasu ko kuma wani abu ya biyo bayan haka, ko kuma wani abu mai kama da haka, afwan. To malam sai kawo hadisi guda ɗaya a wannan babu. Mun dai ji babun babu ne da yake nuna falalar mace idan mijinta ya rasu, in ta zauna ba ta aure ba domin ci gaba da kula da yaran da tarbiyyarsu, cewa tana da wata daraja ta musamman a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wani matsayi da ɗaukaka da ita irin wannan mata take da shi. To za mu ji a hadisin. Imam Bukhari ya ce haddathana Abu Asim anna Hafs bin Qahm an Shaddad Abi Ammar عن أوف بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا وامرأة سفعاء الخدين، امرأة آمت من زوجها فصبرت على ولدها كهاتين في الجنة. من ذلك سلمة يتي: أنا وامرأة شفعاء الخدين، يتي دني دما تدع kumatinta ko fuskarta ta canza, kamanninta suka canza, amat min zawjiha, wacce ta zauna saboda rasuwan mijinta, bayan rasuwan mijinta, fa sabarat ala waladiha, ta kuma yi haƙuri akan wannan ɗanata ko ƴaƴan da aka bar mata. To ka hataini fil janna, manzo Allah sallama ya ce za mu kasance da ita kamar haka a cikin aljanna. Sai haɗe tsakanin ƴan yatsunsa guda biyu da shi wannan asababa ko asabaha da wannan dogon alwusfa. Da haka kaga wanda yana nuna ashe idan mace ta jure ta haƙura irin wannan yanayin, to babu shakka tana da daraja da matsayi na musamman a wajen Allah ranar alkiyama. Allah ta'ala ya samu dace. To faɗin sa cewa sab'aul khaddain, in aka ce wa mace sab'a, malamai sukan ce ita ce matar da hali da yanayi ya sa kamanninta suka canza, ta yadda ko dai da tana da haske, to wahalhalu da matsaloli sai ta abin nan aka ga duk ta dukashe, kamanninta sun canza, duk ta fita daga hayyacinta, ba irin yadda aka santa a da ba. In ba ta kai shekarun tsufa ba, sai a ga alamar tsufar ta bayyana tattare da ita. Idan ba ta kai shekarun da fatar jikinta za ta riƙa ɗan canza kala ba, sai a ga ta canza sakamakon ɗawainiya da faɗi tashi wajen ganin yaya rayuwar waɗannan yaran za ta kasance ta inganta. To me irin wannan matar da ta tsinci kanta irin wannan yanayi, to tana da girma, tana da matsayi a wajen Allah ko ma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka ce qaddu dama shine nan kuma to haka nan ɗinta, to ya zama da nan ɗin nan wanda shine galibi wajen da ake ganin alamar haske ta jikin mutum. Dan malaman suka ce nan goshi da wajen hanci, suka ce wa'annan wuraren sun fi tasirantuwa wajen in rana tana taɓa, sun fi dusashewa da wuri. Haka sun nan kuma su nan da nan, kamar yadda su malaman suke faɗa. Wallahu ta'ala a'lam, Allah ta'ala shine mafi sani.
To wallahu ta'ala a'lam. To faɗin sa cewa amat min zawjiha, ba ana cewa al'ayyimu ahaqqu bi nafsiha ba. To sai wasu daga cikin malamai suka ce kalmar dai ita ce, domin ana nufin ita waccan bazawara kaga ta rasa miji, to daga nan ne aka ɗau kalmar a nan aka yi amfani da ita, aka ce amat min zawjiha fa sabarat ala waladiha ka hataini fil janna. To wannan hadisi, kamar yadda shi al'allama wani malamin da ya ta hakikin littafin ya ambaci hadisin, ya kuma faɗi wasu illoli da yake ganin su ne illolin da suka sa malaman hadisi suka ce hadisin da'ifi ne. Asali malamai sun ce da'ifi, sai dai shi da ya zo ta hakikin sa sai ba hadisin hukunci cewa hadisi ne hasan, kamar yadda haka babban malami a Sheikh Isam Ad-Dababisi shi ma abin da yake nan, ko Ad-Dababisi kamar yadda a wasu rubuce-rubucen ake rubutawa Ad-Dababisi. To wani babban malami ne daga cikin malaman da suke aiki a maktaba ta Darul Hadith, wanda yana daga cikin ƙwararrun malamai waɗanda sun cika ta ɓangaren sha'anin sanin illolin hadisi. Shi ma cikin Aunul Ma'bud da ya zo abin da ya ambata kenan, ya ce lalle wannan hadisi hadisi ne da'ifi, kamar yadda haka Sheikh Muhammad Awwama shi ma haka yi wa hadisin irin wannan hukuncin da su al'alama Sheikh Al-Albani shi ma yayi. To sai dai hanyar da wannan malamin ya bi kusan hanya ce da take mafi kyau kuma ta dan fi ba da sha'awa, musamman ga waɗanda suke cin wannan kasuwar. Dalili, shi bai kyala abin a tsurarsa ba, bai kyala hadisin a tsurarsa ba, ya yi ƙoƙarin tattaro wasu hanyoyi. Kamar yadda mun sani, ana iya cewa hadisi ya inganta ta ɓangaren shawahid da mutaba'a, kamar yadda kuma akan ce hasan ne ta ɓangaren shawahid da mutaba'a. In suka ce shawahid da mutaba'a, suna nufin an ambaci hadisi sai kuma daga baya aka samu wani hadisin wanda yake isar da saƙo irin wanda wannan da'ifin yake isarwa. To sai a ce ko da hanyar ba iri ɗaya bace, to wannan ingantaccen ya karfafi dan yana ɗauke da saƙon da wancan yake ɗauke da shi. To kaga in wancan ya samu rauni, shi wannan sai dan daga darajar hadisin. Wanda watakila tun da ana zuwa makarantu da ake karanta ulumul hadith, ko da ba a zurfafawa, ala ayi hal dai akan karanta wa'annan. Shine wasu ke cewa yunjabar, wasu ke la yunjabar, ce wannan hadisi ana masa jabru, wasu ke ba a yi masa jabru. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shine mafi sani, Allah ya samu dace. Da haka hukuncin da shi malamin ya cewa hasanun li ghairi, cewa hadisi ne hasan li ghairi. Wanne ne hadisi hasanun li ghairi? Suka ce shine hadisin da asalin sa da'ifi ne, to amma tunda ya samu wasu hanyoyi sai a ce hadisi ne hasanun li ghairi. Idan al-hadith al-hasan li ghairihi hadisi ne mai kenan da'ifi a zatin sa, a shi karan kansa da'ifi ne, amma hanyoyi ne suka haɗu sai aka ce hadisin hadisi ne karɓaɓɓe. Sannan in muka kalli sunan na Abi Dawud, shi da ya rawaita hadisin, shi kuma sai ya ƙara, sai ya zo da wani lafazi mai ban sha'awa. Shine shi kuma ta yi amat min zawjiha zata mansibin wa jamal, zata mansibin wa jamal, sai ya ƙara da wa'annan lafuzza guda biyu. Duk matar da mijinta ya rasu, ko kuma duk matar da ta zauna har wahalhalu suka dabaibaye ta sakamakon kula da ɗawainiyar ‘'ya'yanta har kamanninta suka canza, to babu shakka ranar alkiyama tana da wancan matsayi da aka ambata. To a wannan riwaya sai aka siffanta matar da cewa za tu mansibin wa jamal, mace ce wacce tana da matsayi kuma tana da kyau, tana da matsayi kuma tana da kyan sifa. To tunda tana da wannan, to kaga wannan riwayar za ta ƙara ƙarfafar waccan kenan, sai ta ƙara fito mana da wani abu. To da matar da za a ce asalinta ita ba ta da kyakkyawar sifa, ko kuma a yanayin ɗabi'a Allah shi ke yin mu gaba ɗaya, tamam. To a yadda take ba ƴar ajin tubarkalla ba ce a fagen kyan sifa da waye da sauran kamar yadda ake kallo, to amma dai ta haƙura, dan haka tana cikin wa'ancan mata. To wannan riwaya kuma sai ta tana cikin wa'ancan masu darajar afwan. Wannan riwaya kuma sai ta zo da magana akan cewa ma'abuciya matsayi da kuma kyan sifa. Kaga in ga matsayi ga kyan sifa, kaga za ta samu yawaitar zawarawa kenan, za ta samu yawaitar zawarawa. Amma duk da haka ta haƙuri, ta jure, ta karɓi yanayi, ta ga bari ta zauna ta kula da tarbiyyar ƴaƴanta. Don wataƙila in ta je ta auri wani, ta yi ƴaƴan su zauna ba za su samu wannan tarbiyyar da ake so ba, sai ta haƙuri. To kaga wannan riwaya sai ta ƙara fito mana da abin cewa tana da matsayi. To sawa'un mai matsayin ko mara matsayi, in dai ta haƙuran za ta dace da wannan abin. Allah ta'ala ya sa mu dace. Shine shi ya ce habatat nafsaha ala yatamaha hatta banu aw matu, cewa ta haƙuri ta zauna akan marayunta har sai da suka girma suka zama manya sun kai ƙarfin, ko kuma sai da suka ƙare, ko kuma duk suka mutu.
To da abin da dai aka yi cikin waɗannan biyun, babu shakka dai sifa ce ta ɗaukaka, wallahu a'lam. Kamar yadda kuma haka babban malami Imam Ahmad shi ma ya rawaci wannan hadisin da kuma salsala mai kyau, ingantacciyar salsala. To sannan wani abu na babun fa'ida, kamar yadda malaman mu suke faɗa, shine duk sanda wani malami yayi aiki ya fitar da hadisi, ya fitar ya tsatsara, ya ce hadisi yana da namba kaza da rakami kaza da sauransu, to babu shakka ɗalibin ilimi baya dunkule hannayensa ya tsaya ya ce to ai shikenan gashi na an ce kaza. To da ka bibiyi abin a haka kai ta tafiya, to za ka kai sanda kuma za ka shiga wani yanayi mara kyau, dan za ka zo ka faɗi irin waɗannan nambobin, sai an bibiya kuma a ga abin akasin yadda kai ka ɗauka. Wannan yakan biyo baya ne sakamakon wasu ababe kamar haka: ko dai matsaba'ar da aka buga littafin ya zamto ta bambanta, ko kuma ya zamana banda ma matsaba'ar, tsarin wanda ya yi ta hakikin littafin, tsarin yadda ya tsara hadisan ya bambanta da yadda asalin hadisan suke a wasu littattafan. To daga nan zaka yi ta samun bambanci. Yanzu bari mu ba da misali. A nan shi malamin ce mana yayi wannan hadisin shine hadisi na nawa? 24,006. To wannan hadisi a yadda ya ambata, to na bibiya cikin Musnad na Imam Ahmad, ban same shi da a wannan lambobin ba. Sai zamana mu a yadda muka same shi 23,888. To kaga sakamakon bambancin matba'a da kuma bambancin wanda suka yi aiki akan hadisin. To shi yasa in za ka faɗa ka ce a babi kaza, faɗa mana maktaba, ma'ana inda kamfanin da suka buga littafin da kuma shekarar da aka buga. To wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Sannan Imam Ahmad ya sake maimaita wannan hadisi a ƙarshe, inda hadisin Malik bin Auf ne al-Ashja'i ya ambace shi ne hadisi na biyu na ƙarshen hadisan shi Malik din a cikin Musnad na Imam Ahmad, da wata nambar kuma dai aka san wacce muka faɗa, wallahu a'lam. Sannan ya rawaito wannan hadisin ne ta hannun manya-manyan malamansa guda biyu. Malami na farko shine Muhammad bin Bakar, malami na biyu shine Waki ibn al-Jarrah, wancan wanda sun muka sani. Allah ya sa mu dace. To a taƙaice bayan Allah, wannan dan shawagi da muka yi dan dai mu ƙara nuna muhimmancin kula da waɗannan abubuwa. Malaman sukan ce galibi ilimin hadisi ba kawai ka zo ka ɗau hadisi ka karanta ka fassara shine gayar abin da ake so ba. Suka ce lura da hanyoyin da kuma alaƙar hadisin da wasu hadisan, da kuma alaƙar hadisin da babi, da kuma alaƙar hadisin da wasu hadisai waɗanda suke cikin wasu littattafai wanda ba wannan ba. Wallahu ta'ala a'lam. To babi na biyu, mala ya ce babu adabi da ya ce babin ladabtar da maraya. Eh, babin ladabtar da maraya. Kaga ita wacce mata da aka bar mata ƴaƴa, kaga ai ba zuba musu ido kawai za ta yi ta yi ba, dole akwai buƙatar ladabtar da su. To tunda ba ambaci ladabtarwa a cikin wancan babun ba, to sai malai ya sake kulla wani babi, sai ya kawo asari guda ɗaya, ya ce haddathana Muslimun qala haddathana Shu'ba an Shumaysa al-Atakiyya ko Atakiyya na qalat zukira adabu al-yatim inda Aisha radiyallahu anha فقالت إني لأضرب اليتيم حتى ينبسط. Wannan malami yake cewa qalat, wa ita Shumaisa al-Atakiyya take cewa zukira adabul yatim inda Aisha radiyallahu anha, wai an tattauna an ambaci yadda za a ladabtar da maraya a wajen Nana Aisha. A iya dukan maraya, a iya yi masa kaza, a iya tsawatar masa lokacin da ake buƙatar ya gyaru, ko ba za a iya ba. Ana ambatan wannan fafalat, sai ita ummu na Aisha tace inni la adribul yatima, tace ni kam ina dukan maraya hatta yanbasifa, har sai yayi birgima a ƙasa. Tace in halin a dake shi har yayi birgiman ya bayu, za a dake shi har yayi birgiman. Ma'ana ka san aka daki yaro musamman ƙarami da ya ga abin bai masa ba, zai kwanta ya ta birgima ya koke kokensa, ƙarshe a bashi haƙuri a nagari. Sai wannan ya nuna ashe kenan ba za a ƙyale maraya dan ganin cewa maraya ne a ce ba za a ladabtar da shi ko horar da shi ko dora shi kan tsari madaidaici ba. Ya danganta da irin hukumar da irin hukuncin. In za a yi hukuncin kadda ya wuce 10 da maraya ko maraya ko ba maraya ba, in za a yi ladabi, in dai ladabtarwa za a yi, malamai suka ce ba a yin bulala sama da 10, kamar yadda suke kafa dalili da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Al-Albani cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar as-Sabil ya ambata, wallahu a'lam. To da haka za a ladabtar da shi. Nana Aisha ta har ya riƙa hatta yan ba har ya riƙa burgima a kasa yana kuka.
Ƙarshe dai gyara ake so. Kamar yadda dukkaninmu mun yadda in aka kalli akibar abu, kallon akiba yakan sa hanyar da za a bi ita ma ta zamto mai kyau a wasu lokuta. A wasu lokuta kaga yanzu dukan asali ba shi aka so ba, amma tun daga abin da ake hasashe sai aka yadda cewa a iya yin haka. Kamar yadda mukan buga misali a wasu lokuta cewa in ka kalli yadda musulunci ya yadda da sha'anin likitanci da kuma yadda musulunci ya hana wani ya ɗau makami ya yanki jikin wani, kaga ai haramun ne kai ka ɗau makami ka yanki jikin wani ko ka ji masa rauni ko ka fitar masa da jini, haramun. To amma kai tsaye kuma sai aka yadda a sha'anin likitanci aka ce an yadda kuma a farka cikin mutum a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, daga baya a mayar a gyara. Me yasa? Kaga wannan na biyun akwai abin da ake hasashe, so ake in aka gama mutum ya samu lafiya ya tsaya shi ma da kafafunsa kamar yadda kowa yake tsayawa. Yayin da wancan na farko kuma illatarwa ne, cutarwa aka fito, salwantarwa ake so a yi. To shi yasa sai wancan hanyar ta zanto haram, wannan kuma ta biyun ta zanto halal, dan ƙarshen ake kallo. Wallahu a'lam. Sannan kuma wannan ba zai bayi wasu gina hukunci akan mutum ya hasashe ce to tun da ƙarshe ake kallo sai ya yi hasashen wasu mas'aloli kuma ya kawo ya ce to ai ƙarshe nake so in abin a akwai ababen da ƙarshen su ba sa barrarantar da farkon su. Kamar yaya? Kamar mutum ne ya ce yana son zai shiga sha'anin sa, ko yana son zai ci riba, ko yana son zai shiga banki da zama bankin da ya san suna ta'ammuli da ire-iren wa'annan, kuma yana ganin tabbas ya san hanyoyin da za a tunkuɗo masa da wa'annan ababen, sai ya zaɓi cewa bari ya shiga ɗin dan a tunkuɗo masa ya gaya abin zai kasance. Ko kuma wani ya zo ya ce to bari mu sa wani abu a can mu harba, ko bari mu aje kazaccen a can mu jarraba harbi a kanta mu gani idan aka harbe ta da irin abu kaza iri kaza ya za ta tarwatse. Ya ce to ai ƙarshen so muke in muka gano wannan yanzu mun san illar abu. Kaga wannan gano illar a ƙarshe ba za ta sa a yadda cewa a jarraba yin wannan abu ba. Wannan shine fikihun da ke cikin hadisin Abdullahi dan Umar da wata ran ya zo wucewa ya ga wasu yara sun daura zakara suna koyan harbi a kansa, wannan ya ja ya harba, wannan ya ja ya harba. Nan da nan ya tsawatar musu, ya je kama zakaran ya kwance shi, ya ce kar ku ƙara yin haka, kar ku ƙara yin haka. Sai faɗa musu ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin hani akan harki wani abu wanda yake da rai a riƙa koyan harbi a kansa. Gashi dai koyan harbin ɗaya ne daga cikin hanyoyi guda huɗu da ko guda uku da musulunci ya yarda cewa mutum ya kware a kan su, ya iya, ya yi kaza, ya yi kaza da sauransu. Amma duk da haka tun daga cutarwa ga dabba sai aka ce a bari, ko ga duk wani abu wanda yake da rai. Wallahu ta'ala alam, Allah shine mafi sani, Allah ya samu dace. To wannan hadisi a nan da yake zukira adabul yatim, an ambaci ladabtar da maraya a wajen Nana Aisha. To da aka ambata kaga kamar ba ita aka sanarwa ba kenan. Za mu iya fahimtar haka a babun zukira, an ambata a inda take, ya zama da wasu ne suke tattaunawa sai ta ji. Tana kuma iya yiwuwa ya zanto ita aka ambatawa, ya zama an ambata ne tunda tana wajen dan aji me za ta ce. To yanzu wanne za mu ɗauka cikin waɗannan guda biyu? Ma'anar tana ɗauka kowane ɗaya daga cikin biyun nan, tana ɗauka kowane ɗaya daga cikin biyu. To sai dai idan aka ce an ambata ne a gabanta kuma sai ta sa baki, to a nan zai iya bayuwa mu ce na Aisha ta tsoma baki akan abin da bai shafe ta ba? La, domin karantarwa ne, isar da sako ne, shi yasa ta isar da bayani. Sannan hadisin da zai warware mana wannan iskalin ko wannan matsalar shine hadisin da muka bibiya cikin abin da musannaf na Ibn Abi Shayba alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda shi kuma ya ambaci hadisin a hadisin sa na 27,222, wanda wannan hadisi ya zo mana da ƙarin wasu illat an adabi yatim. An tambayi na Aisha game da ladabtar da maraya. Kaga ashe kenan cewa zukira a wannan lafazin da ke cikin littafin mu, kaga kenan zukira ne na su'ilat, na an tambaye ta, ita aka fuskantarwa da tambaya. To sai zamana wannan riwaya sai ta nuna mana cewa dai da aka ce zukira inda Aisha ko zukira adabul yatim inda Aisha, sai zamto an ambata mata ne dan aji irin hukuncin da za ta zartar. Sai ku ta ba da bayanin yadda ita ma take wa maraya. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaqa. To babi na gaba mala ya ce babu fadli man mata lahu alwalad. Babu falalar mutumin da ɗansa ya rasu. Me matsayinsa shi kuma a wajen Allah? Kana da ɗa sai Allah ya jarabce ka aka anshi ran wannan ɗan.
Wataƙila daga baya aka ƙara jarabtar ka da an san ran wani, wataƙila aka ƙara ma. To shin haka kawai za a ƙyale ka a haka? La, kana da kima, kana da daraja, kamar yadda za mu ji a wannan babu. Mala ya ce haddathana Isma'ilu قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن ابن المسيب عن ابي هريرة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أبو هريرة يقول من زن الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد. Babu wani musulmi da ‘'ya'yayensa uku za su rasu, fatamassahu naru, kuma a ce wuta ta shafe shi, illa tahillatal qasam, sai fa warwarar rantsuwa. La yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alwalad. Babu wani mutum da ‘'ya'yansa uku za su rasu, wani musulmi da ‘'ya'yansa uku za su rasu. Kaga da sharaɗin musulunci ya zama musulmi, ‘'ya'yansa uku su rasu, fatamassahu nar, kuma wuta ta shafe shi. Duk yaran ya zama sun mutu suna ƙanana. To wannan kimar abin da yaran za su yi ranar alkiyama shi zai sa insha Allah ba za a sa shi a wuta ba. To za mu dawo kan wannan hadisin dawowa na biyu. Shin cewa ba zai shiga wuta ba, wannan yana nuna da 'ya'yan mutum uku sun rasu shikenan sai ya shanta ke ce to masha Allah muna da lasisi ko muna da bayani da garanti cewa shikenan mun hau tudun mun tsira? Ba haka ake nufi ba. Abin nufi shine idan suka rasu ya zama da shi ma yana nan akan irin ayyukansa na nagarta gwargwado iya iyawarsa. To irin wancan sammatsi da za a samu ko da wasu za su samu ranar alkiyama, su yi zaton sun yi aikin alkhairi, sai sun tsaya gaban Allah sai a ce babu aikin lalata. Wannan abin yana da hatsarin gaske, yana da hatsarin gaske. To ta yiwu irin wannan alkawari da aka yi na cewa yayansa uku sun rasu, to yana tafi a haka, da an kai wancan matakin sai Allah ta'ala ya kawo masa mafita, sai Allah ya kawo masa mafita. To wannan shine bayani. Sannan ya ce illa tahillatul qasam, sai fa wannan tahillatul qasam. To me tahillatul qasam? Ana an ce illa tahillatul qasam saboda hukuncin istisna din. To me tahillatul qasam? Shine faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa in minkum illa wariduha eh kana ala rabbika hatman maqdiya, cewa kowa babu wani daga cikin mutane face sai ya abin nan, sai ya bi ta wuta, sai ya bi ta wuta zai wuce. Shine malamai suka ce ana nufin za a sa sirati sai mutane su bi ta kai su wuce. Wuta na kasa, siratin kuma yana kan abin nan, yana kan ita wutar. To wasu za su fada tabbas, Allah ta'ala ya tsare mu, Allah karkata mu cikin su. Wasu kuma za su zo su wuce kai tsaye, har manzo Allah sallama ya bayyana salon yadda za a wuce da. To kaga tunda za a wuce, wutar tana kasa, aka bi ta kanta aka wuce, to sai ya zama kamar ai an shiga ta, an shige ta ne, sai dai ta sama aka gitta, ta sama aka gitta, dan babu wata hanya da mutum zai kewaye ya kewaya wacce ba zai hau ta siratin, dole sai ya hau. To sai zama wannan tahillatul qasam din ana nufin sai fa wannan bi ta saman wutar. Da haka me wa'annan 'ya'ya uku da suka rasu da ya wuce ta kan wuta a wannan lokaci shikenan. To dan kada wani ya ce to ai an ce ba zai wuta ba za ta abin nan ɗinsa bai ce to ai kuma gashi an ce zai wuce ranar alkiyama akan sirati kuma ya bi ta kan wutar, sai a ce to illa ta illatal qasam, sai fa wannan warwarar wannan abin nan din nuna cewa za a bi ta kan wutar, to wannan ne kawai abin da ka iya faruwa. Allah ya samu dace. To sannan in muka kalli hadisin faɗinsa cewa salasatan min alwalad, da kuma faɗin Imam al-Bukhari kullu babun babu fadli man mata lahu alwalad, shi ya ce babu mutumin da ɗansa ya rasu, kuma sai bai kawo mana hadisin da aka yi magana akan ɗa guda ɗaya ba, sai ya kawo wanda aka haɗa ‘ya'ya guda uku. To da haka wanda ɗansa ɗaya ya rasu shi baya ciki kenan. Idan muka ce baya ciki, to wannan zai ci karo da fikihun shi malamin da ya kulla babin haka, dan ya ce babin mutumin da ɗansa ɗaya ya rasu, ɗansa ya rasu, alwalad man mata lahu alwalad. Na'am. To a taƙaice abin da za mu ce shine tunda hanyoyin hadisan suna da yawa, akwai hadisi hanyar da aka samu wanda yana cikin Sahih Muslim, da wata mata aka gaya mata irin wannan bayani sai ta ce to a ya Rasulullah, idan mutum ƴaƴansa biyu ne suka rasu fa? Sai manzo Allah sallama ya ce eh, hadda mai biyu. To shikenan sai aka yi shiru. To sai ga wata riwaya ita ma wacce Usman ya ambata cikin abin nan cikin littafinsa, shi kuma riwaya sai ta zo da lafazin to mai guda ɗaya fa, shi ban da shi a ciki ko hadda shi? To a taƙaice a wannan lafazin aka ce hadda mai guda ɗaya, hadda mai guda ɗaya.
Amma wannan zance a hadisin wasu na ganin hakan ne, wasu na ganin da'ifi. To kuma ba mu samu wasu hanyoyi da za su iya zama shawahid akan wannan ba. Ni dai har zuwa yanzu na iya hanyoyin da na tattara na lafazin mai guda ɗaya, har yanzu hanyoyi biyu ne kawai, kuma dukkaninsu masu rauni ne. Ba mu samu wata hanya ingantacciya ba. In wani ya samu sai ya falyushikna biha. Allah ya samu dace. Na to sannan wannan hadisi a yadda aka bibiye shi, in ka samu malamin ya ambata cewa cikin Sahih Bukhari, hadisin yana nan cikin Sahih Bukhari, shine da rakami na 600 6656. To lalle lalle kam a cikin Sahih Bukhari din haka yake, sai dai bambancin yadda yake cikin Sahih Bukhari babu fatamassa, babu wannan fa din, fa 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 fatamassa hunna. Abin da ke cikin Sahih Bukhari tamassa hunna, babu wannan fa'un din. Da haka wannan lafazin lafazi ne na Imam Muslim, fa tamassa hunna. Wannan Imam Muslim shi ya rawaci hadisin da wannan tsarin wannan harafin guda ɗaya na fa'u. To sai dai tunda Imam Bukhari ya ambace cikin wannan littafi na Al-Adab al-Mufrad, wannan yana nuna Imam Bukhari yana sanar da hadisin kenan. To me hikimar rashin ambatar mai ƙarin fa a cikin Sahih Bukhari, wanda kuma an fi yadda shi karan kansa Imam Bukhari ya fi jin ingancin Sahih Bukhari akan dukkan wani littafi da ya rubuta? Shin wannan mai lafazin fa ɗin nan za mu iya jiyo kanshin rauni ko da'ifancin hadisin kenan? Ba haka ake nufi ba. Hanyar malaman da ya rawaita ko malaman ne suka bambanta. Waccan hanyar da ya rawaita ta malamin sa na cikin Sahih Bukhari babu wannan karin fa'un din. To babun kuma amana ta ilimi za ka ambaci abu ne komai ana aji shi ne a bagiransa, a mahallinsa. Wallahu ta'ala a'lam. Yayin da kuma cikin faɗin sa shi Imam Bukhari din, wasu daga cikin malamai suna hada masa da wani hadisi na cewa la yamutu li muslimin thalathatun min alwaladi fayali janna. To sai wannan hadisin sai ce to shi ma yana cikin Sahih Bukhari. To a kashin gaskiya eh wannan yana cikin Sahih Bukhari, amma saƙon da yake ɗauke da shi bai zama haruffan zancen bai zama daidai da wancan ba, kamar da kowa zai iya riska daga cikin. To sai dai kawai bambanci da yake inda za a iya haduwan shine fayali janna, fayalija. Kaga fayali janna sai ya zamto wancan lafazin fayali janna ya dace da fatamasahunna, sai zama yayi karin wannan fa'ul din. Ala ayi hal sai mu bibiya ga waɗanda suke son su mori wannan fa'ida din. Allah ya samu dace. To nan mun dai cewa ɗa ɗaya, ƴaƴa biyu ko uku duk za su zo su yi irin wannan. Sannan a cikin Sahih Muslim, Imam Muslim ya rawaci wani hadisi wanda da salsala ingantacciya, manzo Allah sallama ya ce waɗannan ƴaƴan su ne za su zo su tsaya a bakin aljanna, za su zo su tsaya sai su riƙe hannayen iyayensu. A ɗaya daga cikin lafuzan sai su riƙe riguna tufafin iyayen. A ce su tafi aljanna, sai su ce Allah ga iyayenmu, mu da iyayenmu muke son mu tafi. A ce su tafi, ce su da iyayen su suke son su tafiya. Karshe manzo Allah sallama ya ce sai a ce to su tafi da su da iyayen. To kaga magana cewa fa tamassahum nar kenan. Dan asali su iyayen aikin su bai cika 100% na su samu su tsallake ba. To amma alfarmar waɗannan ƴaƴan sai zamana sai a ɗaga musu kafa, sai a ba su dama a ce su wuce. Dan haka yanzu idan ɗanka ya rasu ko idan ƴaƴanka suka rasu, za ka ji damuwa kan tabbas, dan an jarabce ka da rashin wani abu da kake so ko wani daga cikin ƴaƴanka ko rashin wani abu da kake buƙata a rayuwa, wallahu a'lam. To an san ranka wannan baya nuna cewa an tozarta ka ko an tauye maka manufofi. Za ka riski inda kake so ka kai insha Allah ta'ala, tun daga abin da aka tanadan maka ga kuma irin shirin da aka yi wa mai irin wannan ranar alkiyama. Wallahu musta'an. Malam ya ce hadisi na biyu, haddathana Umar, mun gama. Haddathana Umar ibn Hafs, Umar ibn Hafs bin Ghiyath. Kaga wancan malamin kenan ga masu karanta Sahih Bukhari. Qala haddathana Abi an Talq bin Muawiya an Abi Zur'a an Abi Hurairah anna imra'atan atat an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Malai ya ce wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa qalat, sai tace udu lahu, ka roƙa masa Allah, kai wa wannan yaron addu'a, yi masa addu'a ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa qad dafantu thalathatan. Wannan mata ta ce ya Rasulullah, hakika na binne yara ɗai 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 har uku. Sai ya manzo Allah kai masa addu'a kar shi ma ya rasu, kai masa addu'a ya rayu rayuwa mai inganci, kai ya bi bayan wa'ancan ukun da suka tafi. Wa qal, Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata: "Ihtazarti bi hizarin shadidin minan nar." Yace hakika kin samar wa kanki kariya da wani abun kariya mai tsanani, mai kyau, kwakwara daga barin wuta. Ihtazarti bi hizarin shadidin minan nar, kin samar wa kanki kariya da kariya mai ƙarfi daga barin wuta. Da haka kaga wannan hadisin yana ishara akan wancan zancen da muka ambata cewa ƴaƴan za su zo su tsaya ranar alkiyama, sai su ya Allah a shigar da su aljanna da iyayensu. To duk da haka aya za ta ƙara fito mana da abin, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. Kaga wanda suka yi aiki nagari, to zurriyar za a hada su waje ɗaya. Kaga su ma suna da kasan su kenan na aikin da suka yi na ƙwarai, sai dai aikin ne ya ɗan gaza, to sai a yi musu ciko ta waccan hanya. Amma wanda kwa bai yi aikin ba, ya shantake ya zauna, to kaga wancan cikon ba zai amfanar da shi ba kenan. Eh, fala ansaba fala fanu wa nufikha fi suri fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Kaga babu ansab, babu dangantaka da sauran. Wallahu a'lam. مالك حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد الجريري عن خالد العبسي قال مات ابن لي. Shi wannan Khalid al-Absi ya ce ɗana ɗaya daga cikin ‘'ya'yana ya rasu. Fa wajadtu alaihi wajadan shadida, sai na ji damuwa, na shiga kunci akan rashin wannan yaron, kunci mai tsanani. Fa qultu ya Aba Huraira, ya ce sai nace ya kai Abu Huraira, ما سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم شيئا تسخي به أنفسنا عن موتانا؟ ما سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم شيئا؟ Shin baka ji wani abu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda tusaqi bihi anfusana, wanda zaka yaye mana rayukanmu ko ka kawar mana da kuncin da ke cikin rayukanmu, an mautana, game da mamatanmu ko game da ƴan uwanmu da suka rasu? Baka ji wani abu wanda zai dan sanyaya mana zukata, ya sanyaya mana idanu game da mamatanmu da suka rasu cikin abin da ka ji daga bakin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Abin da ya nema ke. Qal, sai Abu Hurairah ce: "Sami'tu min annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul." Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Sigharukum da'amisul janna." Yace sigharukum, ƙananan ƴaƴayenku wa'anda suka rasu suna ƙanana, su ne da'amisul janna, su ne masu kaiwa da kawowa a cikin aljanna, su ne ɗamfararru ga aljanna. Kamar yadda asali da amis, kamar yadda malaman suke faɗa, suka ce wani nau'in ƙwaro ne wanda ko da yaushe yana nan a gefen ruwa, duk inda ake da ruwa nan ake samun sa. To kaga akwai ƙwari da dama waɗanda ake samu a irin wannan gefen, a gefen ruwa akwai, to akwai su da dama. To sai malaman suke cewa abin da ake nufi da da'amis din, kuma ba a ce da ghamis ko da ghamis ba. Wasu kan ɗauka cewa da ghamis sai suke kadangaru, sai ce to ai kadangare ake nufi. To malaman suka ce ba kadangare ake nufi ba, abin da dai zai fi sauƙaƙa mana duka sai a ce wasu halittu ne waɗanda a koda yaushe a gefen ruwa ake samu. Duk sanda aka ce waje akwai ruwa, to za ka same su a nan wajen. In babu ruwa fa, babu su a wannan wajen. To kamar ni za mu iya cewa kwaɗo, kwaɗo yana da sunansa, kuma kaga kwaɗo yana shiga cikin ruwan, ba ta akai a gefen ruwan yake ba. Na'am, na'am. Eh, su din ne su, to ka san sunan su, su din ne zaka samu, zaka riƙa ganin su galiban a gefen ruwa. To amma abin da yasa ni ba zan iya cewa irin wayannan ƙananan da muka saba gani ba, dan waɗanda muka gani wanda wasu daga cikin uwa suka nuna mana, ban taba ganin irin su a nan ba. Shi yasa ba mu san zagan su kanana ne haka, suna da kalar ganye haka, kuma galibi a gefen ruwa za ka yi ta ganin su haka. Irin wanda kake magana kenan. To wallahu a'lam, ni dai ban taba ganin su a nan ba. To su ake cewa da amin. To me yasa aka kira ƴaƴan aljanna, ƴaƴan musulmai da cewa da amin? Malamai suka ce yadda waɗannan halittun suke da kusanci da ruwa a koda yaushe, to haka waɗannan ƴaƴan rayuwarsu mafi yawancinta tana da alaka ne da aljanna. Kamar yadda har ma wasu ke cewa, wanda kuma ba wai wasu ke cewa ba ne, akwai hadisi da ke nuna cewa ƴaƴan musulmai idan suka rasu ana tattara su ne a wata halara al-ibrahimiyya. Wai da'ira shine zaka ji Hausa ana cewa makaranta Annabi Ibrahim, sai a ce Allah ya kai shi makaranta Annabi Ibrahim.
Da can muna ɗauka wannan ire-iren tatsuniyoyi ne ko maganganu ne irin na wasu daga cikin yan uwa, amma a kwana a tashi, a kwana a tashi sai muka riski hadisi da ke ishara akan haka kai tsaye. Wallahu ta'ala alam, Allah shine mafi sani, Allah ya samu dace. Na'am. To حدثنا عياش قال حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا محمد بن إسحاق قال حدثني محمد بن إبراهيم بن الحارث عن محمود بن لبيد عن جابر بن عبد الله قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. جابر بن عبد الله ناجي من ذن الله صلى الله عليه وسلم يقول: من مات له ثلاثة من الولد، duk mutumin da ‘'ya'yansa uku suka rasu, fahtasabahum, ya nemi Allah ya bashi ladan rabuwa da su da aka yi, raba shi da su da aka yi, musibar da ya shiga ciki ya nemi Allah ya bashi ladan wannan musiba din, to dakhala aljanna, zai shiga aljanna, ko ma ya ma shiga aljannar kai tsaye. To kaga cewa ya shiga aljanna ana ishara ce akan cewa zai shiga aljanna insha Allah ta'ala. Qulna ya rasulullahi wasnani, sai shi wannan sahabi ya ce sai muka ci ya ma'aikin Allah, hadda ne guda biyu, idan ƴaƴan mutum biyu suka rasu shi ma ya shiga ce. Qala wasnani, sai manzo Allah sallama ce hadda ne guda biyu. Kaga masu guda biyu su ma an zo kansu sai su yi albishir. Qultu li Jabir wallahi ara law qultum wahidun laqala. Sai shi wannan bawan Allah wa kenan, Mahmud kenan, ya ce sai na ce wa Jabiru, ina ganin da kun ce wa manzo Allah sallama hadda wanda ya rasa ɗa ɗaya, laqala, da zai ce ƙwarai hadda wanda ya rasa ɗa ɗaya. Qal, sai shi ma Jabirin ya ce wa ana azunnu wallahi, ya ce ni ma ina zaton ko wallahi da mun faɗa din da zai ce hadda ne guda ɗaya, sama ba a ce din ba. To kaga wancan wanda muka ambata, wancan na Usman, cewa shi kaɗai ne mai wannan hanyar, wannan ba ta kai matakin da za a ce mutaba'a ba ce da take nuna cewa hadda mai guda ɗaya. Tunda dai zuciya suka yi muna zaton da mun ce kaza da ya ce, da an ce da ya ce, to ko bai ce din ba. Da kaga wannan ba za a kira ta abin nan a ce akwai shahid ko mutaba'a ba, wallahu a'lam. To sai faɗin sa da yake man mata lahu thalathatun min alwalad, wannan yana nufin maza kenan banda mata, ko kuwa a yi wa mutum wake da shinkafa, a ɗauke biyu maza a ɗauke ɗaya mace, ko a ɗauke mata biyu a ɗauke namiji ɗaya, ko kuwa dole su zama na mata zuriyan ko su zama na maza zuriyan? A'a, dukkanin rai sunan ta rai, mazan da matan dukkanin aka ɗauke wa mutum wa'annan, to babu shakka an jarabce shi. Yasa yau kuka ga idan aka zo wajen kisasi, idan mutum ya kashe wani ko ya kashe mace, in ka kashe wani, wani ya kashe wani, Allah ya tsare mu gaba ɗaya kisan mutum ba tare da haƙƙi ba. In wani ya kashe wani, me za a yi masa? Kashe shi za a yi. To sai namiji ya kashe mace, ya za a yi masa? Bayan an ce yana cin gadan ma'ana ba shi kasan mata biyu, to wannan yana nufin sai an kawo masa ‘yar uwarta ya kashe ta sannan sai a ce to shi ma a kashe shi, kamar yadda wasu ke irin wannan tunanin. Kaga ƙwaƙwalwa ne sai lafiyayya wacce bata cakuɗi da komai ba, wacce ba a barbari tunaninta da wani tunani mara kyau ba, mutum ba zai yi tunanin cewa sai an kawo wata ba. Dan ran ake kallo a nan, ba jinsin halitta ba jinsin ba. Wallahu a'lam, Allah ya sa mu dace. Na'am. Malam ya ci gaba da cewa haddathana Ali ibn Abdullah قال حدثنا حفص بن غياث قال سمعت طلق بن معاوية هو جده قال سمعت أبا زرعة عن أبي هريرة أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وسلم. حقيقة وتما تتازو من زن الله صلى الله عليه وسلم بصبي لو كد ولجاريرتا، فقالت سوى إنما تتشي ادعو الله له، كروقا مسا الله، ka roƙa masa Allah ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqad dafantu thalathatan, tace hakika na binne ƴaƴa ɗaya bayan ɗaya har uku. Fa qala, sai manzon Allah sallama ce mata ihtazarti bi hizarin shadidin min an-nar, irin dai wancan zancen da ya gabata. Ce kin nema wa kanki, kin samar wa kanki kariya mai kwari da zai kare mutum ko da zai kare ki daga barin wuta. To kaga to shin wannan bari mu ɗauki tunani sibiyaniya, tunani sibiyaniya. To shin wannan zai bayu mutum ya ce to tunda in uku suka mutu ya kuma bibiyi hanyar da Yaran za su mutu, yayi sakaci da rayuwarsu su mutu. Wannan tunani ne su biya ni ko tunani ne na yarinta, tunani ne na yarinta. Shi to ai tunda an ce kaza an ce kaza, kamar abin da ake cewa jifar gafiyar bai. Kaga shi yanzu yana ƙoƙarin yana hango wancan abin, to bari sakamakon wancan abin da yake so ya samu ya kuma salwantar da rayuwar. Ko in yaran ba su da lafiya ya ce to ai ba dole ba ne sai an wahala an sai magani. Wataƙila saboda burinsa su je rasu ɗin a haka. Babu shakka duk wanda ya irin wannan gangancin ya salwantar da rai, kuma Allah ta'ala wanda yake alamu sirra wa akfa yana sane da shi, kuma yana ganin abin da yake ko yana ganin abin da ya aikata. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye da mu. To nan hadisin a cikin Sahih Muslim nan faɗin sa cewa faqad dafanta, faqad dafantu afwan, faqad dafantu. A lafazin a cikin Sahih Muslim sai da manzo Allah sallama ya maimaita mata yake dafanti salasatan, kin binne har uku? Tace ƙwarai na binne. To sannan a cikin lafazin a cikin Sahih Muslim ba ta dai faqad dafantu kai tsaye ba, ta dai falaqad dafantu, sai aka kara da lamu, falaqad dafantu. To me bambancin wa'annan riwayoyin guda biyu kenan? Cikin su da wannan da wancan wace za ta ƙarfin ma'ana? Babu shakka wancan ta cikin Sahih Muslim za ta ƙarfin ma'ana. Me falaqad dafantu ta fi wannan faqad dafantu, domin ko ba komai kad harafi ne da ke tabbatar da abu da kaza da kaza da sauran kamar da muka sai aka kara da lamun falaqad, falaqad, da haka ƙarfi akan ƙarfi ke, da haka wancan ta fi ƙarfin ma'ana. Wallahu ta'ala a'lam. Bari mu yi ƙoƙari mu kare shi wannan babu. Malaki haddathana Aliyu, ko kuma kafin mu shiga babu ku yi haƙuri. Fadin sa a wancan hadisin da ya gabata fa tasabahu, ne fa tasabahu ya nemi Allah ya bashi lada. Sai wannan ya nuna a ce tsarin manhaji na Ahlus sunna wal jama'a suna bautar Allah ne, suna fatan Allah ya ba su alkhairin da ke wajensa, suna kuma gudun azabarsa da hukubarsa. Kaga mutum ba zai ce yana bautawa Allah ba dan san aljanna ba, kuma ba dan jin tsoron wuta ba. Wannan tsari ne na wasu al'ummatai da suke ba irin namu ba, ba irin namu ba. Shi yasa kamar yadda suke faɗa suke cewa wai wakul zakiran lillahi hubban li dhatihi bila khawfi min narin wala qad li jannati, haka suke faɗa irin kasidu. To ai ka zama mai zikiri, ka zama mai bautar Allah, mai ambatan Allah, dan kawai kana son hubban li zati, dan kana son zatin Allah, ba dan kana son Allah ya baka aljanna ba, ba kuma dan kana jin tsoron Allah ya saka a wuta ba. Kaga wannan zance ya saba wa tsari. Bal ma kaga hadisi fa ihtasabahu. Sannan nan na Ramadan da ya wuce muna fatan Allah ya nuna mai maimaita mana ganin sa. Ya kalmanzala sallallahu alaihi wasallam a hadisan da ake karanta yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban, wa ihtisaban. Kaga mutumin da ya Ramadan yana da yadda da hakan da imanin sa, wa ihtisaban, kuma yake neman Allah ya bashi ladan abu. Ba kai in kai ba tare da neman Allah ya baka lada ba, to mutum ya taulayi, Allah ya kawai. قال يتي حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وتما تتازو من زن الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله، يا من زن الله صلى الله عليه وسلم، إنا لا نقدر عليك في مجلسك، mu fa ba ma samun dama na halartar majalisinka, ba ma samun iko da sukunin halartar majalisinka, ma'ana inda yake zama cikin sahabbansa su ɗauki ilimi, su ɗauki fa'idoji a hannunsa. Fawa'idna yawman na'tika fi, to kai mana alƙawarin wata rana, ka sa mana wata rana wacce za mu riƙa zuwa muna samun ka kana koyar da mu, kana sanar da mu sha'anin addini. Fa qal, sai manzo Allah sallama ya ce maw'idu kunna baitu fulan, to ku riƙa haɗuwa a gidan wanci, sai an bata musu sunan wata mata. Faja'ahunna lidhalika alwa'd, sai manzo Allah sallama ya zo ya same su a daidai wannan lokacin kuma a wannan ranar da ya samu kenan. Wa kana fi ma haddathahunna, to daga cikin irin abin da ya labarta musu ya sanar da su na ilimi, gashi ga abin da yake faɗa daga cikin zantuttuka. Ma min kunna imra'atun, babu wata mace a cikin ku ya mutu laha thalathun min alwalad, da ‘ya'yanta uku za su rasu, fatahtasibahum, ta jure ta nemi Allah ta'ala ya ba ta ladan wannan abu da ya jarabce ta da shi, illa dakhalat aljanna. Manzo Allah sallama ce face sai wannan mata ta shiga aljanna. Fa qalat imra'atun, Sai wata mata ta ce awisnani, awisnani a nan tana nufin wasnani, tambaya take, awisnani ko da mai guda biyu, mai guda biyu ma in biyun suka rasu ita ma ta shiga? Qala awisnani, sai ce ko biyun ko ƴaƴa biyu idan suka rasu su ma duk matar da ta rasa waɗannan to za su zama mata kariya ko za su yassare mata hanyar samun shiga aljanna idan ita ma ta yi aiki. Wallahu ta'ala alam, Allah ya samu dace. To cikin wannan hadisi faɗin wa'annan mata inna la naqdiru alayka fi majlisika fa wa'idna yawman, wannan yana nuna halarcin wari lokaci game ga su ƴan uwa mata dan su ma su fahimci sha'anin addinin. Dan haka ba daidai ba ne ƙyale su a haka, sai dai idan Allah ta'ala ya sa mutum yana kyamatar ire-iren wa'annan ababe ya ga shi zai iya karantar da ita ya ba da kulawa ya sauke wannan nauyi, shi kenan sai ya ɗauka gabarin yin haka. Wannan shine asali. Idan ya zama na abubuwa sun yi kaza sun kai sun kai sun kawo, ya ga ba zai iya ba saboda matsaloli, ya ga bari ya turo ta. In muka ce ba zai iya ba ba dan wai shi bai da abin da zai bayar ba fa, mu kiyaye wannan yawa, ko kuma ba mu kaddara bai da shi. To kaga a nan in yayi haka ya sauwaƙe wa kansa, ya rage gare ta ita kuma ta dukufa ta yi abin da ya dace. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan cikin hadisin da wa'annan matan suka ce fa wa'idna yawman na cika fi na cika fi na cika fi, ba su ce na atika fi ba, ko ba su ce na atika fi ba. To wannan shehunan larabci su za su warware, za su warware mana wannan. Ala aiki har kama bata lokaci na atika fi, kaga tunda fa wa'idna wannan talab ne, talab ne sun nema, sai zanto na cika fi, sai zanto jawabi ne na wannan talab din, na wannan abin da aka nema. Kamar yadda ke cikin sunan na Abi Dawud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Kun ga irhamu man fil ardi, ku yi rangwami ku tausaya inda suke kasa. Talab ne wannan, yarhamkum. Kaga kace yarhamukum man fis sama, kaga saƙon ya samu matsala ce. Wallahu ta'ala alam, Allah shine mafi sani, Allah ya samu dace. To sai abu na ƙarshe a cikin wannan hadisin, ma min kunna imra'atun yamutu laha thalathun min alwalad. Nan sai aka ce salatun, ku lura ba ce salatatun ba. To a ƙashin gaskiya wannan lafazin na salatun ɗin nan ba tare da an ce salatatun ba, kusan lafazi ne da ya saba wa dukkanin ilahirin mafi yawan lafuzan da ake da suna hadisin. Salasatun haka yi ta zuwa. Sannan wannan ya dan ci karo da ka'idojin da aka fi sani na larabci, tunda an ce al'adad da al-ma'dud shine muka faɗa cewa malaman mu a zaurukan cewa suke in ka zo yin wannan karatu sukan yi wa karatun take da cewa mata su sanya hula, maza su ɗaura ɗan kwali. Eh, da ka zo kana tafi kana karatun nahawu, da ka zo kan wannan babu sai a ce to ka zo babun da mata za su sa hula, maza kuma su ɗaura ɗan kwali. Kaga abin ya zama bambara kwai. Kaga akwai sifar maza da za a ba mata, akwai sifar mata da za a ba maza. Ka'ida shine idan abu ya zamto namiji to in za a kawo wannan adadin, adadin zai zama da ƙarin kawo. Idan abu ya zamto mace to wannan adadin zai zamto ne, zai zamto namiji. To nan a yadda yake sha aka yi ma min kunna imra'atun yamutu laha talatun, sai aka ce min alwalad, talatun min alwalad. Kaga talatun min alwalad, dan alwalad shine muzakkar din ana, kamar yadda yake a sauran riwayoyi din mun karanta wasu daga ciki, wasu kuma za a rubuce su nan gaba insha Allah ta'ala. Dan haka dai wannan lafazin shine wasu malamai suke jin kaikayi a ransu, ƙarshe sai suka ce galat ne aka samu daga ɗaya daga cikin marawaitan, yasa sai ce salatu. To wannan yana da mutaba'a, yana da shawahid ƙwarai, yana da shi tun daga hadisai da dama tun da suka yi ishara a kansa. Wallahu a'lam. Dan haka kar wani gigi ya ɗebe shi ya ce to ai wannan wajen an saba wa ka'idar larabci, salatu min alwaladi ba ce salatun min alwaladi, dan haka wannan kaza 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 da sauransu. A nan ba a faɗan haka. Mutum ya je can a nahawunsa ya yi tai, amma su wayannan sun ƙetare wannan. Allahu a'lam. Kana suhailun yatashaddadu fil hadith. Mala ya ce shi Suhail ya kasance yana tsanantawa a hadisi, wa yahfazu, yana tsanantawa wajen za a yi karatu, a kula a yi kaza a yi kaza, wa yahfazu kuma haddace hadisan sa yake. Wa lam yakun ahadun yaqdiru an yaktuba indahu. Yin yana karatu to ba a rubutawa.
Idan ka zauna a wajen, to zai ta lura ne, in ya ga kana rubutu to ya san ba haka aka so ba. Dan haka yana faɗa, wai to yake yana faɗa kana haddacewa, yana faɗa kana haddacewa. To kaga wannan ɗaliban da yake buƙata a majalisin sa ɗalibai ne na musamman, wannan mutane yake so kenan na gaske, dan shi ba mutum ne. Ka gani? To amma tunda an zo an dawwana abubuwa, an dawwana su a cikin littafai, kuma shi ya killace iya hadisan da ya ji ne a bakin malaman sa ya kiyaye wayanda ya haddace, shi yasa su din zai bayar a wannan yanayi. To yayin da kuma da zai je wani majalisin zai ji akasin haka. To kaga ya danganta, wallahu a'lam. Kuma in an rubuta rubutun ma ba komai, ga su Imam Bukhari rubutawa suke, ga su kaza, ga su kaza, duk rubutawa suke ko. Kuma an ce al-ilmu saydun wal kitabatu qayduhu, a gani qayyid da bil hibal al wasiqa. Na to sai ba hadisin da ke bin na ƙarshe. حدثنا قال حدثنا حرمي بن حفص وموسى بن إسماعيل قال دكان سكوبي سكتي حدثنا عبد الواحد وانت نتكن سال البخاري قال حدثنا عثمان بن حكيم قال حدثني عمرو بن عامر الأنصاري قال حدثتني أم سليم. Shi wannan bawan Allah ya ce Ummu Sulaim ta labarta mu. Ummu Sulaim sahabiya ce. Qalat, tace kuntu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, na kasance wajen manzo Allah sallama sai ya ce ya Ummu Sulaim, ya ki Ummu Sulaim, ma min muslimaini, babu wasu musulmai guda biyu, ya mutu lahuma thalathatu aulad, da ƴaƴayensu uku za su rasu, illa adkhalahum Allahu aljanna, fa sai Allah ya shigar da su aljanna bi fadli rahmatihi iyyahu, saboda fallar rahmatsa jin kansa ga su wa'annan. To suwa, iyayen ko ƴaƴan? Iyayen ko ƴaƴan? Iyayen aka tausayawa ko ƴaƴan aka tausayawa? A'a, su dai ƴaƴan a nan su aka ji kan, dan an ce su shiga aljanna, sha za a yi su shiga aljanna, sai su ce a'a su fa da iyayen su za su tafi. To dan haka sai a ce to saboda jin kai gare su su wa'annan ƴaƴan, sai a ce to shikenan iyayen su wuce, su ma an kawar da kai akan wallahu a'lam. Da haka lalle muna da buƙatar yana iya ɗaukar ya zamana a ce ƴaƴan, to in ƴaƴan ne sai mu ce an kalli reshi, yayin da kuma an iyayen ne to an kalli asali, in ƴaƴan ne an kalli reshi. To wanne ya kamata a tausayawa, asali ko reshe? Sannan a bishiya wanne waje ne ya dan fi buƙatar tausayi, ya dan fi buƙata, yaushe ne bishiya ta fi buƙatuwa zuwa ga kulawa, sanda take karama ko sanda ta zama babba? Sanda take karama sai zana ce ƴaƴan. Allahu a'lam, Allahu a'lam. To qultu watnani qala watnani, kace hadda guda biyu, inji ita Ummu Sulaim, sai ce ƙwarai hadda guda biyu. Kaga shikenan wannan hadisin shi ma ya sake fito da wancan bayani din. To ita wannan Ummu Sulaim ita ce mahaifiyar Anas, Anas dan Malik, to sai ake ce mata Rumaisa sunanta na asali. Na malam ya ce haddathana Ali قال حدثنا مؤتمر قال قرأت على الفديل عن أبي حريز أن الحسن حدثه بواسطة. حسن يا لا بتامة بواسطة. Me wasita? An sani ana cewa biwasitati fulan, biwasitati fulan, ma'ana akwai wisaqa ko wasaqa, wasa'id da ake ambata. Wannan matsala babun wasa'id, malamai sukan ce matsalar wasa'id ita ce akan rubuta ababe ne, ko dai mutum ya rubuta hadisi sai aikawa ne, ya ce to wani na yadda ka ci gaba da karantar da hadisin nan daga gare ni, ni kuma na ji ne daga malamai. Kaga wani abu mai kama da ijaza. Wasu kuma daga cikin malamai suna ɗaukan wasa'id a matsayin wasu hanyoyi ne da ba irin wannan ba, ka rubuta abu ka taskance ka aje, ka ce idan wane ya girma na yadda ya ci gaba da karantar da kaza. Kamar yadda kuma ko mutum ya rubuta abu kaza ya ce to in ɗana ya girma ko ya kai lokaci kaza to ya ci gaba da karantar da abu kaza, ni na ba da izini akan haka. Ko kuma duk saƙon da ke cikin waɗannan abubuwa ni na yarda masa, na amince masa, ya faɗa ya ce ya ji daga gare ni, ko ya faɗa ya ce ni na yi masa izini cewa ya ba da labari, shikenan za a karɓi wannan, za a yi izina da shi. Ya ce an ba shi izinin ya faɗa, ba wai ya ce ya ji da kunnensa ba, tunda ba zama ya ji ɗin ba. Wallahu musta'an. To wasu kuma suna kallon wasa'id ta wasu fuskoki daban-daban. To anna Sa'sa'a ibn Muawiya haddathahu, hakika Sa'sa'a dan Muawiya ya labarta masa annahu laqiya Aba Dharr mutawashshihan qirbahu.
Cewa ya ga Abu Zarri ya zari abin nan kibiyarsa, ko kace ya zari makamansa. Qal, sai ce masa: malaka min alwalad ya Aba Zar, malaka min alwalad ya Aba Zar, me alaƙar ka game da ɗa? Me yasa, me alaƙar ka, me zaka iya faɗa game da sha'anin yara? Qal, sai shi Abu Zar ya ce: ala uhaddithuk? Yace ba na labarta maka ba? Qultu bala, sai ko nace masa eh. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: ma min muslimin yamutu lahu thalathatun min alwalad. Yace babu wani mutum da ƴaƴansa uku za su rasu, lam yablughu al-hinsa, wanda ba su kai matakin balaga ba, illa adkhalahu Allahu aljanna, fa shi sai Allah ya shigar da shi aljanna, bi fadli rahmatihi iyyahu, dan falalar rahamarsa, iyyahum, ga susuwa, kaga wayancan yaro. Wa ma min rajulin a'taqa musliman, babu kuma wani mutum da zai yanta wani musulmi, illa ja'ala Allahu azza wa jalla kullu udwin minhu, face sai Allah ya sanya kowace gaba daga cikin jikinsa, kowace gaba ta jikinsa sai an sanya wannan yanta wanda yau wancan bawan ta zamto fi kaka huli kullu udwin minhu. Yadda ya yantar da wancan bawan, to kaga hannun bawan, yadda ya yantar da hannun bawan, shi ma Allah zai yantar da hannunsa daga shiga wuta. Yadda ya yantar da kafan bawan da gangan jikin bawan gaba ɗayansa, kowace gaba gaba gaba, to shi ma haka za a yantar da shi daga barin shiga wuta. Wallahu ta'ala a'lam. To nan faɗin sa cewa ma min muslimin yamutu lahu thalathatun min alwalad lam yablughu alhinsa, wannan hadisin sai ya daure mana wa'ancan hadisan, sai ya daure mana, sai zamana sai waɗanda ba su balaga ba, amma waɗanda suka balaga kaga sun girma, sun fita daga cikin da'ira. Hadisin ƙarshe malai ya haddathana Abdullah ibn Abi al-Aswad قال حدثنا زكريا بن عمارة الأنصاري قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من مات له ثلاثة, duk wanda ‘ya'yansa uku suka rasu, lam yablughu al-hinsa, ba su kai matakin balaga ba, adkhalahu Allah wa iyyahum bi fadli rahmatihi aljanna. Allah zai shigar da shi da shi da waɗannan ‘ya'yan nasa aljanna duka bai ɗaya. To wannan hadisin da wancan wanda ya gabata na malin musulmai, musulmai guda biyu, kaga ana nufin mata da miji kenan, mata da miji. Wallahu ta'ala alam, dan su ne iyayen. In suka rasa wannan to za a yi musu irin wannan. To a nan da yake man mata lahu thalathatu, sai nan bai ce alwalad ba. To wannan sai yake nuna halaccin rage zance. In ka kawo magana ya zama na an gane inda ka dosa, sai ka dan takaita, dan ba su ake maganganun sai ta fita haka ba abin nan ba. Kaga thalathatun sai ba ambaci me hukum ba, ana nufin alwalad dan ya riga ya gabata. Kuma wannan uslubi ne mai kyau da yana nan burjik a Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa ma malamai suke cewa in mutum ya tasirantu da hadisi, wani lokaci har kalamansa akan iya ganin ire-iren wa'annan. Da ka faɗi wani abu wanda za a iya gano abin, sai ka takaitu, ko baka fito da wancan ba, masu hankali sun san ina ka dosa. Akwai kuma wuraren da dole ka fito da abin don mutane sun bambanta ta ɓangaren kwakwale da hangen nesa da tunani. Wallahu ta'ala alam. Naktafi bi hadha al-qadr wa bi hadha al-qadr kifaya insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zamto daidai, Allah ya ba mu ladan, wanda kuma muka faɗa ya zama kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana, ya yi mana muwafaka. Wannan hadisai guda biyu da na shi Abi Zarrin da aka ce an gan shi ya zare kirbarsa a wannan, wasu kan ce kirba ko dai ya zama na makami ko kuma ya zama na kirba. Kun san akwai abin nan da ake ɗauka da kirba na, sukan ce, akan ce sanda da ake rikewa haka, ita ma akan ce mata kirba, akan kuma cewa irin kamar salka haka, kaga ita ma ana ambatar ta da wannan. Wallahu a'lam. Allah shine mafi sani, Allah ya sa mu dace.
Wannan da ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yace malam, ya halatta mutum ya rama wa mahaifinsa azumi bayan ya rasu kuma ana bin shi azumi?
To, matsala akan ramuwar azumi, ana lura da ana rama azumi kamar yadda aka sani, amma ba a rama sallah. To za a lura ne ga waɗanda ake ramawa, sai a lura me ya hana shi yin azumi ko me ya sabbaba har aka kai matakin da za a ce za a rama masa azumi. Idan misali ciwo yayi ta yi a haka har Ramadan ya ƙare, Bayan Ramadan la'alla yayi 10 ko yayi 20, ana tafi ana tafi, ƙarshe sai ya rasu. To da ya rasu bayan Ramadan, za a rama masa ko ba za a rama masa ba? Ba za a rama masa ba. A nan ba a yin ramuwa a irin. Me yasa ba a yin ramuwa a irin nan? Malamai suka ce saboda asali rayuwarsa ba ta yi tsawon da za a neme shi cewa bai kawo abu kaza da abu kaza ba. Mu lura da wannan, mu wasu mu suna ɗauka kamar cewa to tun da ya shiga cikin Ramadan din yana tafi kuma ya rasu sai an rama masa. Aflan abinda ka riski lokaci shi ake abin nan ɗinka a kai, wanda dama ta bayu da a ce bayan shuɗewar Ramadan ɗin sai kuma ya warke, sai ya warke, ya ja lokaci bai rama azumin ba har ya zo ya rasu. To a irin nan kun ga wannan ya bambanta da wannan, dan ya riga ya warke, wannan ciwon ba shine sanadiyar salwantar rayuwarsa ba. Dan haka a nan ba za a ce ba za a rama ba, za a rama masa kai tsaye dan bashi ya riga ya bari, Allah ta'ala ya jinkirta masa har ya warke, sakaci yayi bai rama ba, dan haka ana bin sa bashi, za a sauke masa wannan bashi. Kamar da ke cikin Muslim hadisin to na manta dai sunan sahaba, amma dai hadisin na cikin, na'am, hadisin Amr bin Salama. Amr bin Salama lokaci yake faɗa cewa wata mata ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa mahaifinta ya rasu ana bin sa kaza kaza, na rama masa. Aka ce ki rama masa, kace ta iya rama masa. To kaga wannan yanayin salon ramuwar da aka ce dai ya bambanta ga waɗanda suka bi sharhin hadisin za su iya riskar haka. Da haka ba haka wai ake ramawa ba, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shi wani hadisi ne yake da ko zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne? Sannan kuma haɗi da wannan hadisi da muka karanta na Jabir da ya ce da an ce manzo Allah ko da zai ce eh, wannan nuna yana da ya za a alakanta su da wannan.
To wannan na farko cewa zato zunubi ko da ya zama gaskiya, to ni wannan hadisi a bakinka muka ji shi da sunan hadisi. Ibn Adi da ya ambaci wannan hadisi ya ambaci wani makamancin wannan cewa kar ku muna na zato, mafi yawan zato zunubi. To kaga kuma wannan yana da wani burbushi na hadisi ingantacce ko? Yana da abin nan, iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akzabul hadith, fa inna dhanna akzabul hadith. Yawa, to dan haka wancan yadda ka faɗa da wannan salam ba mu san wani hadisi da irin wannan salam. Bal ma malamai sun ce su a imma din cikakkun sun ce babu wani hadisi mai irin wannan salam da irin wannan zubin, babu shi. Sannan kuma tunda babu shi, kaga wannan mas'ala ta biyu mas'ala ce mai sauƙi cewa to kuma gashi nan ya ce a zunnu, Jabir ya ce a zunnu. To kaga tunda babu hadisin da haka babu laifi wannan zaton yana. Sannan kuma sai mu ce maka to ya zaka yi da hadisin da manzo Allah sallama ya ce Allah ta'ala yana cewa ana inda zanni abdi bi, na wajen zaton bawa. To idan kana bibiyan abubuwa da kila kai mana wayo ka ce to ai can Allah ne ya ce haka, sai mu ce to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya faɗi abin nan ɗin kyakkyawan zato, ya faɗi muhimmancin kyakkyawan zato. Kuma a hadisi wanda yake da martabar hasan yana cewa zannu bil mu'minina khaira, ce ku yi wa mu'minai zaton alkhairi. To kaga shi akwai dai zaton kenan. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaqa. Dan haka ba dukkanin zato ne, ko aya da ta zo ta inna ba'd zanni sai ce eh, kaga sashen zato ne zunubi ba dukkanin sa ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba.
Wanda yake, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Ita kuma shi ne aka fara da na banki lokacin ya zo na aka ce sai kuma akwai wa yanzu da ya zo da kuma kuɗin da ake zuwa to kuma da
Wannan matsala ta ka ba matsala da za a faɗe ta ba ne a haka a ce to ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi da sauransu insha Allah. La Allah sai mu ce tambayar ta zamto a killace. Akwai dalilin da yasa muka zaɓi haka. Akwai dalilin da yasa muka zaɓi cewa tambayar ta zamto ko jawabin zai zamto a killace insha Allah ta'ala. Amma dai mun sani cewa bai kamata mutum ya yi mu'amala da ire-iren wayannan kuɗaɗe din ba. Idan ku an karɓa aka tabbatar da cewa an riga an shiga ciki, to kaga an jiƙa wa kai aiki.
Ko mu ba da jawabi kai tsaye. Akwai wani malami, wani Dr. Muhammad Nur, wani ɗan Maiduguri ne. A kan sha'anin banki ya gama karatunsa har risalarsa har doktora ɗinsa. To cikin wasu kalamai nasa da nake bi akan irin wayannan abubuwa, yake cewa shi yana ganin ire-iren wayannan matsalolin to da a riƙa zama da mutane a killace, kada a saki abin haka ya ta tafiya. Dan ya ce akwai matsaloli da dama ko matsaloli da dama da yake shafin. To amma ala ayi hal ma iya ambatan wani ɓangare daga ciki, wani ɓangare kuma la Allah ai shiru. In ka riga ka ansa, yanzu sai ka bi hanya mai kyau. Ya hanya take? In ka riga ka anso, yanzu suna bibiyar ka kenan, sai ka yi ta kai musu kenan, ko za su riƙa cirewa? To kaga duk daga hikimar jin tattaunawa da kai din, sannan za a gano wannan. Dan mu ba mu yi mu'amala da su ba, ba mu kuma san yaya alaƙar wannan bashin yake ba, ya ribar take, ya kaza ya kaza da sauransu. Ka kuma wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, sai kai bayanin abin yadda yake da tafsir, sai mu auna a mahangar da ma'aunin da muke da shi, sai mu ba da jawabi insha Allah. Allahu a'lam. Ko kuma in ba za a iya ganin ka ba, sai ka sake rubutowa, sai abin ya zamto a bayyana haka sosai. Allahu a'lam.
Na, wannan yana da fara
Alaikum assalam.
Malam, jin bayanin da aka yi game da wanda ya yi suka mutu za su sai da ba su da aljanna. Haka wanda aka yi kai. Sannan kuma haka wanda aka samu a hanyar maza ya mutu kuma.
To wanda aka yi barinsa, insha Allah ta'ala idan muka zo sati mai zuwa akwai babi na bari, idan aka yi bari mai matsayin yaron, dan haka sai ka tara insha Allah ka ji a sati mai zuwa. Na'am. Eh, maganan kuma yaron da yake shi kuma gashi ga kamar sa aka same shi ta wata hanya, mu fa nan ana magana ne na masu feki masu ka gane shi wannan yanzu sai mutum ya je ya galibi ma waɗannan waɗanda suke haifan irin waɗannan ba sa son yara. Za ga wasu hanyoyi ake bibiya. To amma idan aka jarabci mutum da irin wannan, wannan jarabta ce, jarabta ce Allah ta'ala yakan jarabci mutane da yadda ya so, kuma wannan ba zai bayi a yi ta a hankali mutum ko a ce kaza a ce kaza ba, sai dai kawai a roki Allah ta'ala ya sa bar wannan abu a nisanci abu wanda kuma aka jarabta Allah ya yi musu. Sannan kuma sai mutane su ja bakin su su killace mutuncin ƴan uwansu, kada ya zama kuma al'amarin ya ta yaɗuwa a haka. Wallahu ta'ala alam. Dan ba a kan yaduwar ire-iren wayannan ababe. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu min al-qawli illa man zulim. Dan haka ba a son yawaita irin wayannan kalamai din da kuma a'auna su ta fuskoki daban-daban. Wallahu a'lam. A wasu wuraren kashe 'ya'yan ake, kamar wani mutum da muka samu labarin sa akai ta tattaunawa akan me makomarsa. Shi da ya aikata irin wannan al'amarin aka haifa masa dan, sai aka kawo masa. Da aka kawo masa dan ya duba ya duba ya duba, a wani ƙauye ne daga cikin ƙauyuka haka. Da ya rasa yadda zai yi da ɗan, kawai sai ya shige da shi cikin gida, sai ya rufe gida, ya shigar da yaron ɗakin sa killatacce, ya kashe yaron. Ya kashe yaron kuma ya ɗauke shi ya fita da shi shi kaɗai ba wanda ya sani. Ya tafi can wajen gari ya tona rami ya binne yaron a haka. To daga baya fa da aka zo aka nemi yaro, ba wanda ya gan shi san da ya wannan aikin. Aka nemi yaro ba a gani ba, aka matsa masa, aka matsa, ya nuna shi fa sam bai san inda yaro ya yi ba. Ƙarshe dai da ya dan masu sosai sai ya kai sa har inda ya binne yaron. Haka aka tono yaron aka dawo da shi cikin gari. Jami'an tsaro kuma suka ce sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Abin da ya zama abin kunya duka bai ɗaya. Wani wanda ya halarci abin, makocin wanda irin hakan ya faru ne yake labarta abu. Sai to kun ga akwai wa'anda in aka jarabce su da irin wannan, shi karan kansa wanda aka jarabta da wannan zaka bai cika kan abin ba, to amma ya yi iya inda jarabta ce. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaqa, Allah ya rangwanta mana, ya mana kyakkyawan ƙarshe.
Jama'a sun ya haƙuri saboda wasu tambayoyin ana tashi, wasu kuma sukan yawa kuma saboda lokaci. Wannan da ya tambaya ne akan matsala da ya samu da mahaifinsa. Mahaifinsa ya ce akwai wanda yake so ya ba shi ya aura a matsayin matarsa, shi ko baya so. Da ya ga mahaifin ya matsa sai ya ce ya ajiye. To ana saura kwana 2 a ɗaura auren sai tsallaka ya bar gari. Sai bayan shekara 4 ya dawo. To yanzu me ya hukunci?
To Allah ya sa wannan jawabi da yadda ya fita a haka ba tsawon wani aka auna ba. Dalili abin da muke nufi da irin wannan, kai ta kai meye hukuncinsa a tambayar ka, meye hukuncinsa? Wannan wani abu ne da ya shafe shi, kai kuma wani abu ne da ya shafe ka, tunda al'amarin la Allah ba ka da alaka da shi. To irin wannan kawar da kai a irin wannan matsaloli ya dan fi sauƙi. Amma tunda hukuncin za a kalla, la Allah ko da hakan ya faru ko zai faru, Allah ya sani. Nan yayi laifuffuka masu yawa. Laifi na farko shine yayi wa mahaifinsa rufa-rufa ko shigo-shigo ba zai. Kaga da ma tsayawa ya a babun matsayarsa ta daɗin an san dama baya, amma sai da ya burma tsohon tukun, inda kaga shi ya gama aminta yanzu kaza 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 kaza. To yanzu fushin da mahaifin zai yi zai ɗarawa wanda ya na farko. Da haka wannan al'amari jama'a, al'amari sha'anin iyaye, ba ta aka yi wani hadisi da aka karanta a baya cewa ko da za su umarce ka da ka fita daga wannan duniyar ta ba wai da zumar kuma ka kashe kanka ba, su ba ka wani aiki cewa ka yi kaza, kuma za ka iya yin wannan aikin, ko da ta sanadiyar wannan aikin za ka rasa ranka. Balantana wani abu irin wannan, in ka haƙura ka bibiye abin a haka, sai Allah ya sanya maka alkhairi da albarka. Ma dama dai wannan yar ta cika sharuɗan da ake buƙata, eh ta lahace mutum ne kirki da kaza da kaza da sauransu, sai ka haƙura ka karɓa. Ba mai alfasha bace, ba a sharariya bace, sai a haƙura karɓa. Ta yiwu Allah ta'ala la tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Baka san me zai biyo baya ba. Wataƙila ƴaƴanka nagartattu da za su fito ta tsatsan wannan ita wannan yarinyar ta tsatsan ta za ta fito. Wataƙila duk wata wacce zaka je ka auro ta yi duk yaron da za a yi ta haifa su zanto aka san yadda kake tunani. Allah shine mafi sani. Mutum ko yakan so ya kalli ƴaƴansa ya ji daɗi, musamman sanda ya ga suna aikata wani aiki na alkhairi. Allah ya sa mu dace. Dan haka ba daidai ba ne, bai kamata yi wannan aiki ba. In ko an riga an yi to lalle lalle ya gaggauta zuwa ya nemi afuwar mahaifin, ya nemi ya yafe masa, ya tuba tuba na gaskiya, ya kuma hada da kamun kafa da aminan mahaifin kuma duk su taya shi roƙon mahaifin ya masa afuwa ya yafe masa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wallahi.
Sai tambaya ta ƙarshe, wanda ke malam, shin akwai kyau mutum da za a yi masa addu'a saboda Allah ya biya masa kasuwa? Idan akwai kyau, to yaya ne?
Na'am, akwai kyau mana, akwai kyau. Ai musulmai suka yi wa junansu addu'a, kai ka yi wane yi wa wane, wane yi wa wane, da ai taruwa ake cikin addu'a. To ake wannan yayi wannan yayi, duk a haɗu cikin alkhairai dan addu'a, dan ba a sani ba, la'alla akwai waɗanda suke salihai mutanen kirki, idan Allah ya taimaka suka sa baki cikin addu'ar ko su ma suka yi addu'a, in Allah ya karɓa addu'ar su to kaga shikenan. Dan kowane bawa yana da irin alaƙarsa da mahaliccinsa, wanda kuma ba a gane wannan ta ɓangaren ilimi, ba kuma a gane wannan ta ɓangaren kaza da kaza da kaza. Nagartar mutum da ayyukansa da alaƙarsa da mahaliccinsa cikin daransa da kaza da kaza da kaza da kaza, wallahu a'lam, da mu'amalolinsa da hulɗoɗinsa da kasuwancinsa, sannan ne mutum zai samu ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ka iya sawa a yi maka irin wa'annan addu'o'i. To sai dai muna da wani abu da za mu riskar. Akwai wata fatawa da al'allama Ibn Uthaymeen alaihi rahmatullahi ta'ala ya taɓa ambata cewa bai kamata wani yayi wani addu'a ba, cewa kowa zai addu'a yayi wa kansa. To wanda wannan zance na fi ganin ana bayani ne sai kuma lokaci ya abin nan sai aka yanke matsala, ko kuma wajen waɗanda suka tattara maganganun ne suka bar wani ɓangare na kalama na zancen nasa. Karkashin hadisin wannan mutumin Uwaisul Qarn, cewa tunda an ce sai na Umar ya nemi ya masa addu'a, to dan haka cewa to shi kadai aka yanke, dan haka wannan da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani wanda ba shi ba ba za a ce yayi addu'a ba. To wanda wannan dama ci karo da fatawoyinsa da dama waɗanda ya ambata. To kuma mutum mai nauyi irin sa, malamin duniya irin wannan, kaga wa'ancan fatoyin za mu kalle masa ba wannan ba. Wallahu ta'ala alam, Allah ya sa mu dace. Dan kar wani ya karanta wancan fatawar ya ɗauka ita ce fatawar al-Allama Ibn Uthaymeen ta ƙarshe, ba ita ce ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaqa, Allah ya karɓa ayyukan mu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا.
وقواتنا أبدا ما أحييتنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصل وسلم اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم.